Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sauka a ƙasar Amurka domin halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 76, tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya ce sake ciyo wa 'yan Najeriya wani sabon bashin babbar wauta ce da rashin tsinkaye game da gobenmu. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya ce al'ummar Najeriya su ne alƙalan kansu ta fuskar yi wa jam'iyyar APC da mabiyanta hukunci, tare da auna fahimta kan nauyin nagarta ga tsohon minista mai sauyin sheƙa Femi Fani Kayode. Tsohon mataimakin gwamnan Kano Farfesa Hafizu Abubakar ya ce rashin cika wa talakawa maradansu da alƙawuran yaƙin neman zaɓe daga shugabanni su ne manyan dalilai na rashin amsa kira wajen fitowa sabunta rajistar zaɓe. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokradiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Tuni dai shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sauka a birnin New York na Amurka domin halartar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 76, wadda ya samu tarbar manyan mukarrabai da suka hada da ministan harkokin ƙasashen waje Geoffrey Onyeama da kuma jakadan Najeriya a Amurka Uzoma Emenike. Ana sa ran dai Muhammadu Buhari zai zama shugaba na biyu da zai gabatar da jawabinsa a rana ta huɗu ta muhawarar wannan taro wajen fayyace matsayin Najeriya akan taken taron na bana, wato haɗa ƙarfi da ƙarfe domin farfadowa daga cutar COVID-19, gina makoma mai ɗorewa, jibantar lamuran sauran ƙasashen duniya da kuma girmama haƙƙin ɗan adam, tare kuma da farfado da motsin Majalisar Ɗinkin Duniyar, sai kuma wasu manyan batutuwa da suka shafi siyasar duniya. Bayan wannan, shugaban zai sami damar tattaunawa da wasu shugabanni na ƙasashen duniya daban-daban domin yaukaka alaƙa. Baya ga ganawar musamman da tawagar shugaban ƙasar za su yi su ma a fannoni daban-daban da suka shafi yadda za a bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. Sai dai kuma idan ba a manta ba, kafin shugaban ya fice daga Najeriya sai da ya sake aikewa majalisar dokoki ta ƙasa buƙatar neman sake ciwo wani bashin na biliyoyin daloli, wanda hakan ya janyo kace na ce a tsakanin wasu 'yan Najeriya. Ko da a wata tattaunawar baya-bayan nan da tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya yi da wakilan gidan talabijin na Channels a bayan fagen wani taro da aka yi a ƙasar Afirka ta Kudu, an jiyo shi yana cewa ƙudurin sake ciwo wani sabon bashin ga 'yan Najeriya babban kuskure ne wanda ba zai haifar da alkhairi ga makomar al'ummar ƙasa ba. Duk da cewa Obasanjo ya ayyana cewa ciwo bashi ba matsala ba ne, amma dai babbar matsala ce rashin iya biyan bashin. A cewarsa, idan an ciwo bashin don aiwatar da ayyukan da za su iya biyan kuɗinsu, to hakan bai zama matsala ba. Amma idan za a ciwo bashin ne a zuba shi a ayyukan lamuran yau da kullum, to shakka babu wannan babbar wauta ce. Masana tattalin arziki da dama dai sun daɗe da fayyace hakan, wanda kuma gwamnati a gefe guda ta sha fayyace dalilanta na ciwo wannan bashi. Daga cikin dalilan kuma akwai alaƙa da mashasharar tattalin arziki da aka fuskanta tun zangon mulki na farko. Gwamnatin APC dai ta daɗe tana fuskantar ƙalubale cikin sha'anin mulki, kama daga fannin tsaro zuwa ga motsin tattalin arziki wanda ke shafar motsin aljihu dalilin tabuwar hanyoyin dogaro da kai daga talakawa. Halin da ake ciki a kullum yana zamewa masu hamayya hujjar riƙewa wajen haskawa ɗan ƙasa muhimmancin jam'iyyar PDP da ta shafe shekaru 16 tana mulki, wanda koda a baya-bayan nan cikin tattaunawar da sashen Hausa na Muryar Amurka ya yi da gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal, gabar da aka tambaye shi ra'ayi kan ficewar Femi Fani Kayode tare da komawa APC mai mulki, ya ce soja fa malamin kansa, ma'ana 'yan ƙasa su ne alƙalai.
Jama'a su ne alƙalan kansu game da waye Femi Fani Kayode da abin da yake da abin da yake iya yi, da in mutum ne mai matsaya da daraja a gaban mutane da kima, al'umma sun sani. Al'umma su ba kansu amsa, su suke ji a jikinsu a halin yanzu abin da ke faruwa ƙarƙashin gwamnatin APC. Kuma da ma mun ambata tun kafin ai wannan zaɓe na hijira 2019 cewa idan wannan gwamnati mai ci ta ɗaure, waɗannan abubuwan za su ci gaba. Mun faɗa cewa rashin tsaro zai ci gaba, kada naira zai kare, tattalin arzikin Najeriya zai ƙara kasara, sha'anin tsaro zai ƙara taɓarɓarewa. To me ya cikin yanzu? Jama'a su ne alƙalan kansu. Saboda haka idan aka tarɗai da yawa za ka iska cewa lokacin zaɓe gwamna baya cikin jam'iyya, amma jam'iyyar a cikin jihar ta ce.
Misali, a jihar Ondo, wannan zaɓen da aka yi na hijira 2019, jam'iyyar PDP ita ce zaɓe. Gwamnan Ondo ɗan APC ne. Saboda wannan ba wai dole ba ne gwamna shine alƙiblar siyasa a kowane lokaci, ko kuma wani shugaban na siyasa ya kasance shine alƙiblar siyasa. Mutum ɗan jam'iyya baya jin daɗin mutum ɗaya ko miliyonininsa ya fita daga jam'iyyar shi koma wata jam'iyya. Amma ina tabbatar maka cewa jama'a su ne alƙalan kansu, kuma hijira 2023 za su yi kansu hukunci bisa ga abin da suka gani na mulkin jam'iyyar PDP inda aka fito da mulkin jam'iyyar APC na yanzu.
Excellency Aminu Waziri Tambuwal kenan, gwamnan jihar Sokoto. Masana harkokin mulkin demokradiyya dai a kullum suna faɗi cewa amfanin kowane mulkin siyasa shine hidimtawa jama'a. A gefe guda kuma da auna irin rawar da ake takawa, shin ta saje da alƙawura da aka yi wa talakawa lokacin yaƙin neman zaɓe? Amsar dai a wajen wasu aƙilai ita ce an samu rauni da rashin taɓuka abin kirki daga shugabannin, wanda hakan ne ya janyo rashin amsa kiran wasu daga cikin jama'ar ƙasa na fitowa su sabunta katin su na zaɓe. Wannan ra'ayi dai yana ƙunshe a kalaman tsohon mataimakin gwamnan Kano Farfesa Hafiz Abubakar cikin tattaunawarsa da wakilin mu Adam Suleiman.
Gaskiyar lamari, mutane kamar suna nuna rashin jin daɗinsu game da rashin samun roman demokaradiyya da suka zata, da waɗannan wahalhalu da suke faruwa a ƙasa na talauci, na rashin zaman lafiya da sauransu. To amma wannan ma magana ce ta rashin fahimta. Ai waɗannan dalilan a gaskiyance su yi kamata zaburar da mutum ije ya samu rajista, domin ita ce damar makaminsa da zai kawo waɗanda yake ganin za su himmatu wajen kawo masa roman demokaradiyya. Kuma tana ɗaya daga cikin nauyi da kundin tsarin mulki na ƙasa ya ɗora ita gwamnati, domin nauyinta ne lalle ilalla ta tabbatar cewa duk wanda ya cancanci ya samu rajistar nan, wanda yake ya kai shekara 18, mace da namiji, ya same ta a ƙasa, domin lokaci zai zo wanda shi kuma zai sauke nauyin da yake da shi akan ƙasa.
Farfesa Hafiz Abubakar kenan, tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano. Da yake batun yana da alakar kai tsaye da yi wa jama'a hidima, a cewar Ɗahiru Ahmad Mai Hudadu, wannan lakani shine abin da ya kamaci kowane ɗan siyasa tun ma gabanin al'umma su ba shi dama ta mulkar su a kowane irin mataki.
Na farko, a yau ɗin nan na sake wa Allah godiya, kuma na gode ma AA Zaura. Sannan jiya na gode ma Allah, na gode ma AA Zaura. Duk ɗan adam ɗin da ya kwana tashi na shiga unguwar mu Zango, duk abin da na gani ana yi lokacin da muke kallon su Bala Barodo, su Ambasada Kabir Rabiu, su Haruna Musa Fatai, yau shine da nake shiga unguwar nake kallon sa a kaina. Wannan shine arziki ta wajen kaya abin da mutane za su zo inda kake, saboda suna tunanin cewar in ka zo za su ribaci wani abu. Sannan yau a ƙofar gidana na ga ɗan adam ɗin da suka taru, daga cikin ɗan adam ɗin da suka taru har da babban malami a garin nan na Juma'a, wanda da aka yi abin da aka yi sai da ya sa gado da masun Kano ya yi mana godiya a madadinsa. Wannan kaɗai yanzu alfarmar da aka yi ta wannan babban mutum mai daraja, mai kima, mai mutunci, mai arziki, wanda ya siffanti da addini, har ya yarda cewar kayi wani abu a harkar janibin addini ya yaba maka a cikin sha'anin siyasa, ka samu wannan damar, wannan siyasa sai a ce da kyau ma da.
Ɗahiru Ahmad Mai Hudadi kenan, hadimi a gidan AA Zaura. Batu na auna yin hidima ga jama'a cikin zababbu ya haɗa har da kallon da ake wa wakilan al'umma, wato dai 'yan majalisu, musamman ma dai akan yadda ake gudanar da ayyukan mazaɓu da ake kira constituency projects. A makon jiya ne dai aka jiyo hukumar nan ta ICPC mai yaƙi da ayyukan almundahana tana ikirarin gurfanar da wasu 'yan kwangila da suka gudanar da ayyukan mazaɓun wasu sanatoci, har ma suka ce wasu ayyukan na mazaɓu a yankin Dawakin Kudu, mazaɓar sanatan Kano ta Tsakiya, suna da tarin lam'a. Akan wannan ne kuma Bashir Hayatu Jantili ke cewa akwai abin lura.
Abin da mutane su gane shine mai girma Sadar Malam Ibrahim Shekarau a wannan makami da yake na sanata, duk lokacin na guda 15 ba wanda bai aiki ba. Na farko, idan bai muku titi ba, ya kai muku fitila; in bai kai fitila ba, ya kai ruwa; in bai kai ruwa ba, ya kai makaranta. Ya ba wa mutum 49 aiki a wannan ƙarin 15 din permanent and pensionable a federal government. Kuma idan ka duba abin da ya akura, makarantar mata ce gabaki ɗaya aka farke, aka buge, aka gina musu sabon gurin kwanci, aka yi musu wurin ruwa, aka yi titi, aka kai musu fitila. Duk wannan ba taimaka al'umma ba. Kwanan nan abin da iyo mutum miliyan 200 a Najeriya ya hau magana Kano Central ko jihar Kano, domin akwai kuɗin yan fansho shekara 7 a makale na gwamnatin tarayya, ana nema ma a sace kuɗin, an rasa yadda za a yi da shi. Su kuɗin da ake ɗiba na yan fanshon ba a ba su, wanda gwamnati take ba da gudunmawar ba ta bayarwa, sai da igano biliyan 123 da miliyan 133 tsakanin ma'aikatar kuɗi da gwamnatin tarayya. Sanda aka kai wa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ma cewa ibada approval a bawa fansho, sai wannan kuɗin akwai su, aka ce akwai, aka ce Malam Ibrahim Shekarau ne isa musu a cikin kudirin da mai girma shugaban ƙasa ya bayar kwanan nan na ci gaban da isamu a shekara 6, ya rubuta wannan. Waye i dalili? Malam Ibrahim.
Shekarau ne.
Alhaji Bashir Hayatu Jantile. Batu na bin diddigin zababbu kan yadda suke sarrafa dukiyar jama'a, ita kanta hukumar EFCC idan ba a manta ba a makon jiya ta aika gayyata ga tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso domin amsa tambayoyi kan tuhumar da ake masa a game da zargin barantar da kuɗaɗen 'yan fansho, wanda korafi akan matsalar sarrafa kuɗaɗen jama'a ta hanyar da bata dace ba daga madugun na Kwankwasiyar akwai shi ta bangarori daban-daban da a wajen hadiman gwamnatin Gandujiya irin su Alhaji Shehu Isa Direba, wata shari'ar ma dai sai a lahira.
Waɗansu su ‘ya'yansu ne sun zama ‘yan mata, za a aurar da su, an kasa yin auren nan saboda haƙoƙinsu na abubuwan da za su yi wa iyalansu kayan ɗaki. Waɗansu su ba su da lafiya a karan kansu, an kasa kai su asibiti domin ba su da kuɗin da za su ɗauki nauyin rashin lafiyarsu. Waɗansu su sun bar duniya, rabon gado an kasa yi saboda haƙoƙinsu ya maƙale. Duka asilar abin da shi tsohon gwamna yi na ganin cewa kuɗaɗensu da aka tattara an yi wasairairai da su, sa'an nan kadararsu da aka siya musu wanda a Abuja a tanadi wannan kadarar saboda gudun ko ta kwana na biliyoyin kuɗi, ita ma haka aka salwantar da su duka wannan tsohon gwamna.
Ita wannan gwamnatin ku ta Ganduje da ta zo, ita kuma mai musu domin ta inganta rayuwarsu?
Ana gaya maka ya riga ya rusa al'amari, ginin da aka yi wa tsarin tsohon gwamnan Rabiu Musa Kwankwaso ya rugurguza abin. Wai har a ce a cikin mabiyansa a samu wani yana da'awa cewa wai idan waɗannan mutanen ba su bi Rabiu Musa Kwankwaso ba, ina kira da wanda ya wannan magana cewa i koma makaranta.
Alhaji Shehu Isa Direba kenan, mashawarci ga gwamnan Kano kan harkokin yaɗa labarai. Kafin mu ɗora da wannan takaddama, yanzu a wannan gaba za mu ɗauki wasu kalamai na Alhaji Tijjani Tije Bakin Dogo, wanda ya leko yana magana akan wanda ya dace ya jagoranci jam'iyyar APC a matakin tarayya.
Muna jan hankalin al'umma, mai girma Sanata Dan Juma Goje shine ya cancanta a bashi rikon jam'iyyar APC a Najeriya, domin shine likitan da zai gyara jam'iyyar nan cikin wannan halin da take ciki. Amma ta yaya mutumin da ya rusa jihar sama, jam'iyyar APC ta yi asarar ƙuri'unta da kujerunta a jihar nan ta Zamfara, yanzu a zo a rinka mana tallansa a matsayin shugaban jam'iyya na ƙasa baki ɗaya? Wannan jam'iyya tamu mai daraja wanda take ƙanshin ɗan goma, ba wanda ya cancanta da ita irin mai girma Dan Juma Goje.
Shi Dan Juma Gojen ne ya gaya ma yana neman shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa?
To ai ina mai tabbatar maka gaba ɗaya al'ummar jihar Kano, idan ma mai girma Dan Juma Goje bai sani ba, ya sani Kano ta ɗauka yanzu gaba ɗaya tallan mai girma Dan Juma Goje ake yi akan ya fito wannan jam'iyya ta mai cece ta a matakin ƙasa. Duk abin da za ka yi, ka ɗauko wanda ya cancanta ka ɗora shi. Mai girma Dan Juma Goje tsohon gwamnan jihar Gombe, mutumin nan lokacin da yana gwamna, mutumin nan shi ya samar wa da Gombe filin tashin jirgin sama da harkar kasuwanci, harkar karatu. Jam'iyyar nan a gabas maso arewa, mai girma Dan Juma Goje shine ya tallata jam'iyyar nan, shi ya mata aiki ba dare ba rana. Duk Dan Juma Goje shine ya ba da gudunmuwar da jam'iyyar nan ta kai ga abin da ake so.
Kalaman na Alhaji Tijjani Tije Bakin Dogo na zuwa ne a gabar da shi ma Sanusi a Wuci Gwammaja ya leko yana yin kira ga Honorable Mutare Ishak Yakasai da ya daure ya amsa kiran su na fitowa takarar shugabancin jam'iyyar APC a matakin jihar Kano.
Duba da irin cancantarsa da yadda yake gudanar da al'amuransa ga jama'ar gari da 'yan jam'iyya da mutanen gari, duk mutumin da isan Alimin Tarihi Yakasai to zai ji cewa tabbas wannan kira an zo akan gaba. Shi yasa muka zo mu kira gare shi ya amsa wannan kira, ya fito ya nemi wannan kujera, kuma da ikon Allah shi zai zama shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano.
Kira da yawunka ko da yawun 'yan jam'iyya?
A ai duka 'yan jam'iyya na gaya maka, duk inda suke loko da sako, kowa da ya ji wannan suna a cewa Muntari Ishaq ya fito ya nemi wannan kujera, to kowa zai murna saboda ya riƙe kowa. Alaji portfolio local government, ko daga wani lungu ka zo gidan Muntari ko ka zo office ko ka tare shi a hanya, to zai tsaya isarware ka. Kaga wannan shine ya cancanta a ce ya zama shugaban jam'iyya. Shi yasa muka zo mai kira gare shi dan Allah ya amsa kira. Kuma mai girma gwamna, kai ma dama ka san wannan dama naka ne goggo, dan Allah a sa hannu, yan jam'iyya kowa ya yarda. Saboda haka muna fatan alheri, ya fito ya nemi wannan kujera duba da cancantarsa da jajircewarsa tun asali. In ka ɗauko shi kowa ya sani jarumi ne shi akan harkar jam'iyya.
Sanusi Awuci Gwammaja ɗan siyasa a nan Kano. Kuma an rufe bakin sake da wuya muka ji Sani Ismaila Tanga na Dala ya shigo yana gode wa gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje bisa yadda ya ce gwamnati ta sahalewa tsarin maslaha a zaɓen shugabannin jam'iyyar.
Da wannan ne muke kira ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano, shugabancin jam'iyya na jiha ƙarƙashin Abdullahi Abbas, muke kira su ma a yi musu haka, kowa ya koma kan kujerarsa domin su ma sun ba da gudunmawa domin su ci gaba da ba da gudunmawa.
Ba kwa buƙatar a canja su?
Tun da ba a canza ko ina a mazaɓu ba, local government ba a canza ba.
Amma gurare nawa ne da aka caccanja?
Wannan duk wanda kaga an canza mai biya yayi shekara 8 riƙe da kujera an canza shi ko kuma yayi wani laifi, amma ba wanda aka canza a mazaɓu.
Laifin na me?
Mai biya yayi Wa jam'iyya zagon ƙasa shine in kaga an canza mutum, amma daga mazaɓu zuwa local gamman ba a canza kowa ba. Shi yasa muke kira a jiha ma, muke kiran mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugabannin nan gaba ɗayansu kowa ya koma kan kujerarsa in dai ba a samu wani da wani laifi ba. Shine nake kira. Akwai wata ma a ƙaramar hukumar Dala da ta fito tana neman kujerar woman leader a jihar Kano. Muna jin raɗe raɗin cewar tana yawo tana cewa an turo ta ne daga gidan gwamnati. To saboda haka muna kira, in daga gidan gwamnati ne, ta fito ta gaya wa mutane waye ya turo ta ta zo ta nemi woman leader.
Ta cancanta ba?
Bata cancanta ba.
Matashi Sani Ismaila Tanga na Dala, ɗan siyasa a jihar Kano. Amma a kalaman Muntaka ɗan Muhammad Gambo, duk da tagomashi da ake gani a siyasar gwamnatin Gandujiya, akwai saɓanin haka daga wasu tsirari a ƙaramar hukumar Gezawa, in banda gudunmawar da shugaban ƙaramar hukumar ke bawa tafiyar gwamnati.
Siyasar ƙaramar hukumar Gezawa kullum tafiyar mai girma gwamnan jihar Kano ƙara nasara take yi, tafiyar shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas ƙara nasara take yi, tafiyar kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Murtala Sule Garo ƙara nasara take yi. Ta dalilin wa? Ta dalilin ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Gezawa Honorable Hudu Usman Zainawa. Domin idan ka je Gezawa, wannan mazaɓin da muke da su, ko ina za ka ga aikin ciyaman ɗin nan ka tafila sarkin aiki Honorable Hudu Usman Zainawa. Yanda ya fito yake kare mutuncin mai girma gwamna, yanda ya fito yake kare mutuncin Honorable Murtala Sule Garo, ya zamanto wajibi mai yaba masa. Yanda ya fito itake siyasar Sanata Barau Jibrin a ƙaramar hukumar Gezawa.
Matsayinsa nawa ya take siyasar?
A matsayinsa na ciyama, a matsayinsa mai ƙaunar mai girma gwamnan jihar Kano.
To amma ya zai da mai gidansa wanda ana ganin shine yana daga cikin 'yan gaba-gaba a tafiyar gidan Barau?
To ai shi Murtala Alasan Zainawa Sanata Barau Jibrin yake yi, shi kuma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Gezawa Honorable Hudu Usman Zainawa masoyin mai girma gwamna ne, masoyin Honorable Murtala Sule Garo ne. A ƙaramar hukumar Gezawa dukkanin wani mai ruwa da tsaki da 'yan jam'iyya da talakawan ƙaramar hukumar Gezawa sun fito suna yaba wannan ciyaman ɗin Honorable Hudu Usman Zainawa.
Muntaka ɗan Muhammad Gambo. Nan gaba kaɗan za mu je ga takaddamar nan ta neman makoma tsakanin mabiya gidan Sanata Barau da Honorable Murtala Garo. Amma kafin nan bari mu leƙa jihar Gombe domin ɗaukar kalaman Malam Abdu Garba Billire, wadda ke yabawa ƙoƙarin gwamnan jihar tasu bisa yadda ya ce yana yi wa jama'a hidima.
Akwai ayyuka da shi mai girma gwamna wanda ya zo ya haɗa wannan local government huɗu a guri ɗaya. Ya mana hanya wanda ta linkin tsakanin Billir, Kaltungo, Shongom. Iya Billir local government ita karan kanta, mai girma gwamna ya zo ya saka ƙauyuka da dama, idan sun yi noma suna shan wahala gurin ɗibo da amfanin gonansu. Mai girma gwamna ya yi nasara, ya zo ya kawo kwalta wannan guri. Al'umma wannan ƙauye tana dawo da amfanin gona ba tare da samun wani damuwa ko wani matsala ba. Ko ta ƙauyen Laushi Daji suna shan fama a wannan guri, gadan su ya zo ya yanke cikin damuna. Ya tura al'umma rabe suka je suka duba, ka zo kai wannan gada din ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan nan kuma akwai ayyuka ƙanana, project da wanda a kiddiga ya nuna cewa shi mai girma gwamna Allah ya yi aiki sama da 58 a ƙaramar hukumar Billiri local government.
Shin a yankin naku na Billiri akwai wani abu da ake yi domin a kyautata kiwon lafiya?
Kwanan nan mai girma gwamna ya zo asibitin Kaltungo, an girma gwamna da mai da ta specialist, wannan ma ci gaba na ƙasar Tangale. Sannan da kafin zuwa mai girma gwamna, idan an je asibiti General Hospital na Billiri, mata tururuwa masu juna biyu, kowane wata an samu ta da maternity.
Na kowace mazaɓa an samu asibitin haihuwa.
An samu asibitin haihuwa, mata suna nan ba su da wani damuwa. Sannan uwar gidan ita mai girma gwamna ta je Billiri local government ta kai kayan tallafi na kayan haihuwa, akalla mutane 500 suka amfana da shi. Wala Abdulkadir, bayan da aka fara sai Billiri local government.
Da kalaman Malam Abdu Garba Billiran jihar Gombe ne za mu sake dawowa nan jihar Kano, inda muka ji kalaman Abdulrashid Nasidi, shugaban ƙungiyar 'yan fito ta ƙasa reshen jihar Kano, wanda yake kokawa kan yadda ya ce hukumomi sun ƙara musu kuɗin fitan kayayyaki, har ma yake ganin cewa wannan mataki talaka zai shafa kai tsaye.
Mun wayi gari ranar babu wata circular daga kwastam ko daga ina, kawai duk wata fa da ka shigar da karar Alhamis in ta tashi za ta fito 20 feet, za ta fito da value na surface duty miliyan 1, dogo container kuma 40 feet kenan za ta fito da surface duty na miliyan 2. Ba kuma wani dalili ko kaya mai tsada ko mara tsada, kowane irin kaya an yanke masa kuɗi, wanda a ƙa'idoji na sai ma da duk na kwastam kowane kaya akwai babu ɗinsa, akwai adadin kuɗin da ya kamata ka biya mishi. Duk wannan rigimar akan talaka na ƙasa za ta ƙare, saboda duk abin da ake siya kullum zai ta tashi, rayuwa ta zama mai tsada a Najeriya yanzu. Kuma wannan doka ta fito babu sanarwa, kawai daga sama kawai ta faɗo. To amma na abu ba Kano ya shafa ba, ba Arewa ya shafa ba, duka Najeriya ne. So shugabanninmu na ƙasa da mu mun haɗa hannu kai ɗaya muna aiki a kai. Abin da ya shafa tsakanin gidan custom da Ministry of Finance da kuma majalisa tarif, muna maganganu akan yadda za a samu matsala. Muna da 100% yaƙini akan shugaba na custom Hamidu Ali zai mana abin da ya dace, saƙon ko mai kyau zai fito. So muna kuɓutar da jama'an mu to da za su ga delay a wannan satin akan fidda kaya. To wani abin nan faru kenan shi ya kawo wannan tsayuwar.
Alhaji Abdulrashid Nasidi kenan, shugaban ƙungiyar 'yan fito ta ƙasa reshen jihar Kano. Shi kuwa Alhaji Isa Wais, shugaban ƙungiyar nan ta uwa ɗaya uba ɗaya Kwankwasiya Najeriya, yana miƙa saƙo ne na bangajiya ga waɗanda suka halarci taron da suka yi a makon jiya.
Mun yi wannan taro lafiya, cikin yardar Allah mun gama shi lafiya. Don haka muna miƙa saƙon bangajiya musamman da ɗan takararmu na deputy gwamna Kwamar Aminu Abdulsalam, wanda ya samu wakilcin His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, da jagororinmu musamman tsohon ɗan majalisar tarayya Alhaji Garba Diso, tare da memba na wannan karamar hukumar tamu Dawo Dawo, da shugabanni baki ɗaya na jam'iyya tun daga sama har ƙasa. Muna fatan kowa ya koma gidansa lafiya. Wannan taro ya tabbatar da al'ummar jihar Kano cewar ba a magana ta wata jam'iyya a Kano, magana ake yi ta Kwankwasiya, magana ake yi ta Rabi'u Musa Kwankwaso. Karamar hukumar Gwale ita ce zakaran gwajin dafi wadda take nuna cewar insha Allahu 2023 shugabannin nan namu Allah ya da dukkaninsu za su lashe zaɓuɓɓukan su tun daga sama har ƙasa.
Alhaji Isa Wais kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasiyya Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya. Da hakan kuma za mu koma kan masu tsokacin nan kan batu na buƙata tsakanin magoya bayan gidan Sanata Barau da kuma na Murtala Garo, wanda za mu fara jin abin da Alhaji Garba Kadamu daga karamar hukumar Shano nake faɗa.
Mai ilimi irin su Barau Jibrin, waɗanda sun shiga binni, sun shiga ƙauye kafin ma ya zama gwamnan, ko ina an san da aikin shi. Mu mun san insha Allahu Rabi, in dai za a bi cancanta da kima da kuma sanin wane ne ma'aikaci kamar shi koko ƙasa da shi koko wanda zai ci gaba da aikin da yake yi, to duk jihar Kano ban ɗauke kowa hula ba, babu wanda ya cancanta illa kamar Barau Jibrin. Mu muna nan muna ta yin addu'a akan yanda Barau Jibrin ya shiga ƙauyuka da birane. Yanzu idan ka je ƙauyuka irin su Shanono, Bagwai, Tsanyawa, Gwarzo, ko ina in ka je za ka ga irin ayyukan da Barau ya yi. Kai ba ma nan ba, har Kano gaba ɗaya area ba inda Barau bai shiga ba. Ko ina ya sa abun ba da wuta sola, wadda kowane ƙauye ka je za ka ji yara suna ai mu sai dai sanata.
A yayin da Alhaji Garba Kadamu na Shanono ke wannan batu, shi kuwa Suleiman Bubu Sheka cewa yake duk ɗan jihar Kano da ke marawa gwamnatin Gandujiya baya ba shi da zaɓin da ya wuce Murtala Sule Garo idan lokacin fitar da magajin buzun baba yayi. Ko ina dalilin sa?
Wannan bawan Allah shi saito wannan jam'iyya daga cikin ha'ula'i, domin ba dan shi ba da yanzu ba a maganar jam'iyyar APC a jihar Kano. Domin mai girma gwamna, ka duba ka ɗauki wanda zai taimake ka ya rufa ma asiri gaba da baya, dan amanar ka shine wannan Murtala Sule Garo.
Duk mashawarcin da mai girma gwamna yake da su, baka ganin sun wadatar da shi su haska mai inda ya kamata a bulle, har sai kun zo kun ba da wata shawara ta daban?
To wannan bawan Allah jajirtacce ne, domin ina za ka aikin mai girma gwamna, ina ka taho aikin mai girma gwamna. Haka nake so in yaba wa tsohon shugaban karamar hukumar Kumbotso, Honorable Kabiru Ado Shekara, ina za ka aikin Murtala, da shi da Alai Jafaru dan Maliki Yangu Muloniya, mai komai nasa akan Murtala, bai damu da ya kare akan haka ba.
Matashi Suleiman Bobo Sheka, ɗan siyasa a jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Khalid Shatima, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulayad Yusuf Aji da Umma Suleiman. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.